Alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wanda dama duk abin da za a faɗa mala ya riga ya faɗi su.
Ya Allah.
Illa iyaka ta wannan dai muna kamun kafa da albarkacin manzo da iyalan gidansa.
Allah alai.
Yan kurakuran da muke a matsayin mu na ɗalibai, muna neman afuwa. Allah ta'ala ya gafarta mana, kuma muna neman afuwan su mala.
Ya Allah, mana ai ne ya kamata ne afuwa.
Daidai gwargwado a wannan mazauni na wannan karatu, ba abin da za mu ce sai Allah, godiya ga Allah da su malam, wanda kowa ya san mahimmancin lokuta a wannan rintsin, amma ba dare ba rana. Abin mamaki, wanda su malam ne ma duk ranar da aka samu aka san da ba za a yi ba, sai wasu malam sun bugu sun ce a ba yan uwa haƙuri, wanda an kunya amsa magana nake ce, amma tun da umarni ne aka ce in an zo an ce to malam ya ce, ko kafin ma a zo a kira a ce yau ba karatu, malam ya ba da haƙuri sai sati na sama. Muna godiya da Allah bisa wannan gata da aka yi mana. To alhamdulillah, mu kuma a matsayin mu na ɗalibai muna dai ƙara neman afuwa wanda muka yi kuskure. Dama mu ɗalibai ne, amma bisa ganganci muka yi, muna neman gafaran su malam da dai dukkan abin da ya dace. Bayan haka karatun kuma sai zama da wani irin baiwa kala kala. Ya lissafin mutum gaskiya sai ka ga karatun ya wuce tunani. Mun fara shi ƙarshen Sha'aban.
Haka.
To ga takmilan mu na kan suna darasan sauka ta biyu ƙarshen Sha'aban.
Allah masala.
A ranar haihuwar sahibar asirwa zaman muka kammala, sai da muka shiga katama kuma satin wannan.
Allah.
Daidai gwargwado abubuwan da ba a cewa komai. Haka Alƙur'ani shi ma ya biyo katama.
Haka.
To haka ana haka abubuwa da ya kala kala. Sai ranar da za a yi wani abu sai kaga wani muhimmin abu ya taso.
Haka yake tabbas.
Musamman wani rasuwan bawan Allah na mu Alaramma.
Wallahi.
Akwai ba al'ajabi. Ba don harka ba Alaramma ba haka yake ba. Saboda alhamdulillah, afuwan dai ba bai shafi makaranta ba. amma maganar da kuka yi, Yawwa.
Eh, a ai ya shafi mu ai.
Na fara zuwa makaranta Kwanan Ɗangora. To a sannan a Kwanan Ɗangora, ko a yanzu mutum ya tafi ni ba ka ce mai kuri ba.
Allah.
To ba za a san shi ba.
Sunan zaka mai kuri.
Dan sannan ba muna manta sai zama wata rana muka haɗu da ni da shi da saboda malam baban gida na fara sani. Shi kuma alamunsa lalurarsa. To wata rana muna fira nake cewa sa arama ka tuno lokaci kaza, ka tuno kaza. A ranan a matsayin mu na kula dan allansa in na je yana kawo mana.
Arama.
Allah izifi izifi yake sa.
Allah masala.
Nan tsangayan Gwani Shehu su ne sama kusan da su ya fara ma.
Kaji ba.
To amma lallai ka alarama alarama ne sosan gaske. A haƙuri da wannan a matsayin mu na kola haka za mu je mu ce mai kuri mun zo ka gwada mu.
Allah.
Sai ya ce to zingira aka gani.
A da Allansa.
Lallai ka.
Allah masala da
To bayan mun fahimci harka sai nake ce masa ya rama ka tuno wani lokaci kaza, ya ce ina, ana ce to ai ni ne.
Allahu akbar.
To gaskiya rayuwan abin da yasa na kawo wannan sai da daidai gwargwado nan zauren ilimi.
Haka yake tabbas.
To mu ƙara neman kusanci kamar yadda malam ya faɗa mana. Kuma abin mamaki, Ƙur'ani kamar ya yi sakaci a duniyar yan uwa.
Wallahi an yi sakaci.
Zaka ga unguwannin amma kala kala.
Wallahi.
Yana da yi neman afuwa, ba wannan ne ya kawo wannan.
A'a, hakan yayi ai.
Lallai kan. To amma dai tabarukan mu da muka haɗa a nan, to da Allah yana da muhimmanci musamman kan lokaci. Kamar yadda malam ya muhimmantar mana a shekarar nan, iya gwamnatin da aka ɗauko tun daga farkon Rabiul Awwal har kawo yanzu, ina tunanin ranaku 4 ne ba mu yi karatu. To da fatan yadda su malam suka karfafi gurin nan, ya kamata mu ne muke neman afuwa kamar dai da nan na fake nake neman afuwa malam.
Ya Allah.
Allah ta'ala ya dafa mana, muna godiya.
Afuwa.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya biya bukatu insha Allah.
To insha Allah, da yake shi ka san irin waɗannan abubuwa dai, zamantakewa kowa yana wa kowa ba daidai ba ko kuma irin wannan ana neman abubuwan juna ne gaba ɗaya. To gaba ɗaya ni ma yadda kuke cewa kuna neman abubuwa, ni ma ina neman abubuwa. Wani lokacin a zo a cika ruwa a riƙe mutane, wani yana so ya tafi kasuwa a yi kaza, yake cewa dai a yi haƙuri a ara wa Allah ta'ala lokacin. To wannan sabati duk mun same shi ne albarkacin su Said Hafizahullah, kuma albarkacin soyayyar mu ta gaskiya ga Malam Turi. Muna san duk wani abu da za a share Malam Turi ya damu da littafin nan. Na ji daɗi da na ji an ce da na ga haddashi a cikin littafin da aka tsara za a karanta din, kuma yana daga cikin abin da ya ƙarfafa ni sosai ganin Malam Turi ya damu da wannan littafin, ya damu yana yawan matasa magana a kansa.
Har ma in ban manta ba, sai da ya ɗauki talkisin hadisai ƙwaya ɗaiɗai a cikin kowane babi ya yi nasa hamsuna darasan nan mai hadisai ƙwaya ɗaiɗai, wai dai a an karar da yan uwa, ko in ka karanta za ka ce kai ina na biyu, sai a ce maka ai ga inda aka ɗauko can. Dan ya an karar da mu ba ya fidda hadisai ƙwaya ɗaiɗai daga ciki, aka buga littafin su, shi ma an buga littafin na Malam Turi na Zadul Muttaqi ne ya sa wa sunan littafin. Kaga na farko kenan. Shi ko ta gefen Allah ma, kamar yadda Malam Haruna yake faɗa, kaji ma ashe sun zauna a makaranta tare, mai kuri ake ce masa, kaji allansa izu izu yake sa ko. To kuma ga nan lokacin da aka fara ginin markaz ɗin nan, da aka fidda foundation ɗin nan, kamar a gama haka shi wannan foundation ɗin wajen wasu yan wanda dama da an gudu, kai ka ce kwami yake an buɗe wuta saboda tsaurin unguwa ƙofar ganin wahala aiki. Amma ana rama da shi aka fara, da shi aka kai har ƙarshe, da ni muke aikin tare. Wata rana da na je ɗin nan, na ce masa, "Arama, ga jama'a da an gudu, ashe kana nan?" Kan ya ce wa ni ainihin ka ga wahala ta kore ni, to in ka zo wajen za ka samu shahidai akalla kamar ko shida. In dai ya bana ku, to sai dai in wannan wahala ta yi kisa, kuma ko ta yi kisan sai an ɗan samu wani ɗan adadi. Ko ba ka lura ba, a lokacin da ake ana ginin markaz da shi aka rage, ko ruwa ake ko sanyi ake ko wani abu, muna nan tare da ni da shi da Malam Laminu, Haris, Malam Laminu shi ma har da shi. Mu uku nan da kusan na kiya, sai kuma shi Malam Sa'adu dan Dinshi, sai suka malam su Malam Shawar da su Malam Usman wani lokacin suka zo. Amma dai wannan da haka dan na san lasa mahalla, ko da aka kammala markas, farkon duti a markas, in dai ba mala'ika ba, Uzairu Badamasi ne farkon duti a markas. Sai dai in mala'ika, amma dai ba mala'ika ba, to ni ne farkon yin duti a markas. Daga ni a hannuna ne mannan ya zo ya karɓa, ina jin ko Malam Nura ne, Malam Nura Sada. Washe gari Malam Turi ya karɓo shi ya karɓa. Da aka kawo rodi na zuba ɗakin, da za a zuba ɗakin, ana sauke ya Malam Turi ya ce, "To ai ko gunnan tunda ƙofa kan lokacin ba jama'a," ya ce, "kunnan kuwa ai ba hikima mu bar shi haka ba, za mu samu ya mana duti yau ana." Sai ne haka na ce, To za a zauna?" Ce, "Eh, ni ne zan kwana." To nan ne na samu lamuni, ni ne farkon yin duti a markas na tsare wannan rodin da aka abin ganna, kuma aka ci gaba da aiki. To duk da sa'a ma muka dinga wannan aiki, bai yi rauni ba ko kaɗan. Shine ma in kiyata da shi ko yanzu in dai muka zo za ka ji na ce masa, in dai aka gaba ka, ya ce za a samu gawa kaman ya ɗan faɗa adadi a wajen. To wannan in kiya ita ce wahala ta kori yan uwa da an baje, sai dai su turo kuɗi. Sai ce masa in dai aka gaba ka nan aran ma, ya ce to an yi shahada a wajen, kuma shahada ma sai ta kai wani ɗan adadi. To shine kila na ɗan ja bayan ɗan hutar dawo, kuma ka lura ba. To shine yau gashi Allah ta'ala ya karɓe shi, kuma yana ala kowa ya sallama Allah ma na gaske ne kowa. To haka ake so mutum, Allah ya taimake mu duk mu zama aka alfarma annabi da iyalansa. To madalla, Allah ya biya bukatu, ya karfafe mu mu ci gaba da wannan karatu, duk da ana mana ɗauki ɗaiɗai ɗin ne, insha Allah wanda zai kai gaci wata rana aka zo na kan kujerar sai ga an ce yanzu shi ne aka je aka ga aka rufe. To wannan rayuwa ce insha Allah. To Allah ta'ala ya tabbatar da mu da ma annabi da iyalansa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma salatu ala Muhammad wa alihi. To.